Domin amfanin al'umma, ta yadda tashoshin za su taimaka wajen cike babban gibi na rashin wutar lantarki kenan da ake fuskanta. Abdulrahman Hassan ya haɗa mana rahoto dangane da wannan batu.
Nijar ƙasa ta biyu wajen samar da ƙarfen uranium mafi girma a nahiyar Afirka kuma ta takwas a duniya. A kowace shekara ƙasar takan fitar da tan 2,000 na uranium tun daga farkon ayyukan haƙo ƙarfen a shekara ta 1971. An samar da fiye da tan 70,000, sai dai a shekarar bara ta 2024 ƙasar ta fitar da tan 900 ne kawai da 62 zuwa ƙasashen waje. Kuma duk da cewar ƙasar ta mallaki wannan ma'adani wanda ta hanyarsa akan iya samar da wutar lantarki, amma ƙasa ga kashi 20 ne cikin 100 na al'ummar ƙasar ta Nijar ke samun wutar lantarki. Ghana tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarancin wutar lantarki a nahiyar Afirka, a cewar Bankin Duniya a cikin wannan rahoton da bankin ya bayyana a shekara ta 2022. Shirin na girka tashoshin nukiliya a Nijar, wanda za a aiwatar tare da haɗin gwiwar wani kamfanin ƙasar Rasha mai kula da sha'anin nukiliya wato Rosatom, ya janyo cece kuce a ƙasar, wanda wasu suke ganin ta yaya gwamnatin da ba za ta iya biyan kuɗaɗen albashi ba za ta iya ƙera tashoshin nukiliya. To sai dai Mustapha Kadi, wani ɗan fafatuka a fannin samar da makamashi, ya ce girka tashoshin nukiliyar zai taimaka wajen cike gibi na ƙarancin wutar lantarkin da ake fama da shi a Nijar.
Là, le Niger ne peut couvrir que moins de 20% de la
Ƙasa ga kashi 20 na al'umma na Nijar kan samun wutar lantarki. Akwai kusan kashi 80 cikin 100 na al'ummar da ba sa samun wutar lantarki, musamman ma a cikin yankuna na karkara. Manyan birane na Nijar ba su da wata matsala, suna da lantarki. Matsalar ta ƙarancin wutar lantarki tana a yankunan karkara.
Le problème, c'est au niveau rural.
Domin bunƙasa makamashin nukiliyar na fannin farar hula, Nijar da sauran ƙasashen nahiyar Afirka irin su Masar da Mali da Burkina Faso da Habasha sun yi kira ga kamfanin gwamnatin ƙasar Rasha Rosatom, wanda ya riga ya ƙware akan sha'anin makamashin nukiliya. Kuma akwai ƙasashen Afirka da dama da a yau suke karkata zuwa ga kamfanin na Rosatom na ƙasar Rasha don sanya hannu kan yarjejeniyoyi na kwangiloli na nukiliya, saboda Rasha tana yin rangwame na kuɗi wa ƙasashen. Emmanuel Galishe, malama mai bincike a harkokin da suka shafi kimiyyar nukiliya da ke a birnin Paris, ta ce sai hukumar samar da makamashi ta duniya IAEA ta saka ido kan dokokin tafiyar da tashoshin nukiliyar.
La première des exigences, c'est de construire qui permet
Umarni na farko shine a Nijar a girka wata hukuma da ke saka ido akan tashoshin nukiliyar, ta yadda za a tantance abin da ke shiga yana fita domin kula da dokokin da aka tsara na duniya. Idan har ba a yi haka ba, to abin bai yi ba.
Que vous mettiez un peu plus de
Kawo yanzu dai hukumomin Nijar ba su bayyana wurin da za a girka waɗannan tashoshin nukiliya ba da aka yi shelar girkawa, ko ma irin kuɗaɗen da za a kashe domin ƙaddamar da wannan aiki na samar da wannan tashoshi na nukiliya guda biyu.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a, 10 ga wata na huɗu na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1447, yayi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 3 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ƴan uwa musulmi masu albarka, ƴan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, waɗanda suke fata alkhairi da addu'a ta musamman ga ƙasar Nijar. Alhamdulillah, sai ku gode wa Allah. Domin ko da wani lokaci wannan mulki na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, abubuwa suna abkuwa waɗanda suke ba da mamaki a cikin zukatan bayan Allah. Yau ga ƙasar Nijar tana magana tashar nukiliya. Allahu akbar. Allah ya ja zamani mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ga mu da Iraniyan mu shekaru aru aru, amma Faransa ta tauye, ta hana yadda za a yi a moriki wannan Iraniyan, a yi amfani da shi. Ga mu da matsalar wuta da sarwansu, wanda Iraniyan kin nan namu shine ake ɗauka ake kai kasuwar duniya, ana bajin koli, ana sayar mu ƙasashen duniya, suna zuwa suna haska wutar lantarki. Amma ga Nijar ba ta da wutar lantarki, kuma duk wannan rikici ba komi ne ba illa Faransa. Ba wanda ya iya jayayya da ita da izinin Allah in ba hukuma ta soja ba. Don su dama don kishin ƙasa na, ko da wani lokaci su sozawa kishi ne ke cikin zuciyoyinsu, kishi na ƙasa ta. Amma ɗan siyasa bai isa ba ya ce za shi tsaye da tunanuwansa, wato wai domin ya ƙwato ma ƙasa haƙƙinta. Ga kashi ga duwawunka baka wanke ba, kana cewa wance na guda nashi kashi. Shi ya sa abin da kake yi na handama da ɓaɓɓake da dukiyar talaka da zaluncin da kake yi, to kai ina za ka mishi magana? To wannan shine mulki 'yan siyasa. Kuma wannan abubuwa da kuke ganin suna abkuwa na ayyukan da kuke ganin ana yi tukuru tukuru, ga sunan ba su da adadi. Kowane daga cikin 'yan gwagwarmaya yana gwada wanda Allah ya bashi iko yin bayani a kansa.
Ana gane, ayyuka ne kala-kala, ba su da adadi. Dan in ce yau za ni bayanin ayyukan da ake yi cikin Nijar cikin kwanan ga, to sai yi bidiyon da kai uku ko huɗu na abubuwa daban-daban. Ana ganewa? To wannan shine karnan farauta 'yan siyasa da su da uwayen gidansu abba su buƙata. In kana buɗe abin da Allah ya yi mu gare su shine wanga. Dan me muke nuna wa'anga ayyuka? Dan me muke cewa ana aiki? Dan me muke cewa ƙasa na zaune lafiya? A dole mu ce ƙasa na zaune lafiya tun daga mu zaune lafiya lau. Gani na kawo kyamara ne a bayani. Ai dole mu ce ƙasar mu na zaune lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode mu Allah. Awo, sozawa sun hake gida, sun hake daji. Awo, sun hake bakin turmi ko? Sagalo ya ce sai kwalfa hura muka yi. To haka nan na. Tunda Allah ya kawo mana sozawa masu albarka, masu kishin ƙasar Nijar, sun hake gida, sun hake daji. To kaga ai hankali dole shi kwanta, 'yan uwa musulmi. Saboda haka kira da muke yi da babban murya, ya ku 'yan ƙasar Nijar masu kishin ƙasar Nijar, kar ku zub da makamman faɗa. Ku ci gaba da addu'a. Wa'annan ayyuka da wa'annan bayan Allah suke tinkara masu tsananin wuya, wa'anda suka durƙusar suka kasa, dukkan wani ɗan siyasar Nijar ya kasa yin magana akan haƙoƙin Nijar. Wa'annan bayan Allah sun zo suna tsaye tsayin daka ko rai ko mutuwa game da haƙoƙinku. To wallahi haƙƙina akan ku, ku ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya taimake su, Allah ya tsare su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ci gaba da ba su nasara a cikin wa'annan ayyuka. Duk inda suka tinkara, Allah ya ba su nasara. Duk abin da suka taɓa, Allah ya ba su nasara akan shi. Duk abin da suka tinkara, Allah ya ba su galaba akan shi. Duk wanda ya tinkare su, Allah ya durƙusar da shi. Duk wanda ya tinkare su da mummunan nuhi, Allah ya durƙusar da shi. Duk wanda ya tinkare su da mummunan nuhi na cikin gida da na waje, jar fata da baƙar fata, Allah ya durƙusar da shi. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ci gaba da taimakonsa, Allah ka ci gaba da tsare sa, Allah ka ci gaba da kiyayewarsa, Allah ka zame masa jinsa, Allah ka zame masa ganinsa. Ya Allah, duk abin da za yi tunani na ya kasance na alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Duk abin da za a ba sa shawara, ya Allah ka sa a ba sa shawara abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko an ba sa shawararsa, Allah ka goge sa daga tunaninsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, Allah ya ja zamani. Wannan bawa Allah sadauki yana ƙoƙari a ƙasar Nijar, Allah ya tsare mu da shi. Ministrorin mu gaba ɗaya na Nijar, muna muku fata alkhairi, Allah ka tsare mu su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Gouverneur kinmu na jihohin Nijar gaba ɗaya kaf, muna ganin ayyukan da kuke yi dare da rana, kuna kai kawo domin maslaha ta al'ummar ƙasar Nijar da ƙasar Nijar. Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka tsare mu su. Conseiller consultatif tun daga shugaba Dr. Mahmudu Haruna Jingire, ainihin shekaran jiya ma ya yi ganawa ta musamman da dukkan mambur na ainihin wato conseiller consultatif. Allah ya taimake ku, Allah ya ci gaba da sanya muku tunani na alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Allah ya sa duk abin da za ku furtawa a majalisa ya kasance alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Ade ade na jihohin Nijar gaba ɗaya, muna muku fata alkhairi, Allah ya taimake ku, Allah ya tsare mana ku, Allah ya ƙarfafe ku. Ainihin préfet préfet abin nan na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya tsare mana ku. Sarakan gargajiya, uwayen al'umma, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya tsare mana ku. Muna tare da ku dare da rana, kuna matuƙar ƙoƙari domin maslaha ta ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Sozawanmu da ke hilin daga suna kai farmaki ga maƙiya Allah, maƙiya ƙasar Nijar, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa. Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara. Waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ka sa su yi shahada, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Manoma, Allah ya kawo ruwa masu albarka, inda abinci bai kai ba Allah ya sa ya kai lafiya, inda ya kai lafiya Allah ya tsare sa daga dukkan cututtuka da fara da dukkan abubuwan da suke cutar da abinci. Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addinin mu da duniyar mu da dukiyoyin mu da iyalan mu. Allah ka tsare mu gaban mu, ka tsare mu bayan mu. Allah ka tsare mu dama mu, ka tsare mu hagun mu. Allah ka tsare mu saman mu, ka tsare mu ƙasan mu. Ka kare mu daga sharrin makiya, ka kare mu daga sharrin mahassada, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum.